Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni mawallafin wannan littafi nake kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda tattaunawa ta ci gaba da kasancewa tsakanin Abijan da Ahmad. Dukkanin wannan tattaunawa Ahmad ne yake ƙara koya abubuwa masu muhimmanci a game da tafiyarsa. Abijan ta yi dariya. Kana tunanin babu wanda ya fi ƙarfi na a doron ƙasa ta farko? Haha, ko a lokacin ina kan ganiya ta akwai wanda suka fi ƙarfi na. Balle yanzu da na tsufa. Banda Ashura akwai wasu ne? In ji Ahmad cikin tunani. Jiya ya gama da Ashura, idan har da gaske su ne suka fi kowa ƙarfi, to fa tabbas bai gama abin tsoro a doron ƙasa ta farko ba. Babu wanda suka fi Ashura ƙarfi a doron ƙasa ta farko, in ji Abijan. To amma Yarima Duma Kisi da Dal Ururu ba sa cikin gama garin Ashura. Su ne na farko tun kafin su hauro ruwan Maliya su zo mana ƙasa. Sannan kuma ka yi sani Jalan shi ne mafi rauni a cikin Ashura. Kafin sa akwai Uzunu wanda ka kashe, ban san hakikanin yadda Ururu suke naɗin sarautarsu ba. To amma daga abin da muka fahimta Duma Kisi shi ne na farko, sai kuma Dul Ururu na biyu. Muna da kokonto akan na uku zuwa na biyar, amma dai Jalan shi ne na ƙarshe kafin Uzunu. Lambar tana yin sama suna rage ƙarfi. Sannan kuma akwai mutane irin su Waziri da shugabannin gidaje irin su Ɗaya Ururu wanda ba mu san hakikanin ƙarfinsu ba. Akwai malaman jami'a Ururu wanda suke ƙarƙashin Waziri Tadiraini. Akwai shalkwatar bincike da mutane irin su Ibrahim Nil wanda suke ƙarƙashin Yarima. Kuma kowa a cikin Ashura yana da ƙasa guda a ƙarƙashinsa wadda take da runduna ta musamman. Ahmad kawai girgiza kai yayi, ya ture tunanin a cikin ransa. Duk girman Ururu ba zai saka ya daina tunanin kawar da cinikin bayi ba, kuma inda ana tafiya ai za a ci. Da can bai kawo wannan mataki ba. Hakan yana nufin nan gaba bai san matakin da zai je ba. Nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Yanzu dai baka da lokacin zance, Abijan ta ci gaba da magana da sauri. Tunda mun tabbatar baka da zaren izzar da ya dace da na Nusi, ina so ka yi ƙoƙarin ba ta miyurarka. Idan an ci sa'a sai ta samu abin da zai taimake ta a faɗanta da Kalabaris. Ahmad ya gyaɗa kai, sannan ya juya wajen da Nusi take. A lokacin ya ga fuskar Nusi ta yi jajawur cike da kunya. Tun farko dai yana daga dalilin da ya sa Ahmad baya zaɓen mata a cikin bincikensa na Miyura. Babu wani ɓangare na jiki da Miyura take aiki banda ƙirji. Yana jin nauyi da kunyar ya ce Nusi ta buɗe ƙirjinta ya zana mata Miyura a kai. Suka shiru tsawon mintuna suna kallon juna. Me kuke jira? In ji Abijan. A lokacin sai wani abu ya faɗo wa Ahmad. Ina alƙalamin da za a yi amfani da shi? Alƙalami kuwa? Abijan ta yamutse fuska. Me za ka yi da alƙalami? Ba ka iya samar da Miyura a kan iska? Ka yi amfani da hannunka kawai. Ahmad ya ɗan yi tunani akan bayanin da ta yi kafin ya gyaɗa kai. Tuladan nan galak. Katon hoton Miyura ya bayyana akan iska sannan kuma ya tunkari Nusi gadan-gadan. Ahmad ya ɗora hannunsa akan tambarin, ya tsayar da shi sannan ya danna shi a hankali akan ƙirjinta. A take jikin Nusi ya fara karkarwa tsawon daƙiƙu har sai da Ahmad ya fara jin tsoro. A hankali a hankali ta dawo daidai. Hoton Miyura Ahmad ya bayyana a kan fatarta. Yaya aka yi? Abijan ta tambaya. Nusi shiru kawai ta yi idon ta rufe, bayan ɗan lokaci ta buɗe ido. Ban ji wani canji ba. Babu wata fasaha ko kuma wani ƙarin ƙarfi da kika samu? Nusi ta gyaɗa kai. Babu komai. Abijan ta ɗan yi shiru kafin ta ce, hakan yake nufin sai dai ki amfani da ƙarfinki kenan ki ci galaba akan jinin Wilberforce. Nusi ta rintse ido, ba wai ƙarfin nata bane matsala. Matsala ita ce Kalabari zai iya zuƙe mata izza kafin ma ta yi wani motsi, kuma kowace fasaha da za ta yi amfani da ita tana buƙatar izza. Ahmad ya matsa kusa ya ɗora hannu akan kafaɗarta. Za ki iya. Nusi ta buɗe baki tana so ta gaya masa matsalar, to amma ta fasa ganin yadda yake kallon ta cike da yadda. Daga nan sai Ahmad ya wuce gaba wajen Nila zai gwada amfani da miyurarsa a kanta. A'a, ba na buƙata, Nila ta girgiza kai. Na gode, Na san taimako na kake so ka yi, to amma a tsari na bana karɓar ikon sauran ƙabilu a jinina. Ka yi haƙuri. Ahmad ya tsaya yana kallon ta. Bayan ɗan lokaci ya gyaɗa kai alamun amincewa. Ba shi da niyyar takura kowa a kansa ya karɓi miyurarsa, kuma akwai matuƙar yiwuwar ko da ya bata miyurar ma ba za ta yi aiki ba, ko babu komai ƙabilarsu ɗaya da Nusi. Nusi, in ji Abijan, me zai hana na koya miki wani sirri da za ki yi amfani da shi ki ci nasara a kan jinin Wilberforce? Amma ki yi sani ba a koya wa wani wannan sirri sai da yardar magajin Wilberforce. To bari mu matsa gaba kaɗan zuwa kwana 6 bayan wannan rana. Nusi tana tsaye a cikin filin daga tana fuskantar Sarki Kalabaris Ururu, ɗa a wajen marigayi Uzunu Ururu. Kalabaris dogo ne kuma kakkaura, tun daga zubinsa za ka ce ya fi ƙarfinta, domin kuwa idan baka kula ba, ba za ka hango Nusi a tsakiyar filin ba. Yana tsaya ɓari ɗaya, ita kuma tana tsaya ɗaya ɓarin. To amma saboda bambancin girman jikinsa sai ka ga kamar shi kaɗai ne ma a cikin filin. Idanun sarkin suna kan Nusi, to amma kuma bai zare makami ba. Saɓanin Nusi wadda take tsaye da ƙatoton turmi a hannu da kuma muciya ta daka magani a ɗaure a bayanta. A zahiri Nusi ta fi kama da masu tallan magani a kan jaruman filin daga, to amma kuma fuskarta a dake take, idanunta akwai kafiya da dagiya. Alƙalin wasa ya nuna tsakiya. A fara! Nusi ta yi tsalle baya ta matsa nesa da Kalabaris, shi kuma yana tsaye ƙiƙam yana kallonta. Ko kaɗan bai yi motsi ba, balle ta yi tunanin zai kawo mata hari. Asali ma yana tsaye ne kawai yana kallon sashen inda take, to amma kuma idanunsa sun yi wani gurin na daban. Nusi bata damu ba, muciyar da ke hannunta ta kwanto, sannan ta zaro magani daga jakar tsafinta ta fara dakawa a cikin ɗan ƙaramin turmin da ke hannunta. Minti kaɗan ƙanshin magani ya fara tashi sama, hayaƙi ya cika filin wasa. A lokaci na farko Kalabaris ya ɗan ja da baya kaɗan. To amma ya ɗan makaro kafin ya ɗauke ƙafa, bishiya ta fito a ƙasan ƙafarsa ta kuma ɗaure masa ƙafa. Ya zaro takobi ya sare reshen da ya riƙe shi. Wasu rassa biyar suka yi kansa da gudu, to amma ya ga zuwansu ta hanyar fasahar saɓani, saboda haka bai sha wahala wajen kauce musu ba. Nusi ta yi tsalle ta tare shi a sama. Turmin dakan da muciyar da ragowar maganin da ke ciki suka narke zuwa iska suka haɗu da hannunta na dama. Ta dunƙule hannun ta kai masa duka da shi. A lokacin wani ice kakkaura ya fita daga hannunta ya yi kansa, kafin ya ƙarasa ya zama bishiya. Ko wani reshe na bishiyar ya kumbura ya ƙara girma, sannan kuma ya juye zuwa siffar hannun Nusi. Kamar abin bai isa haka ba, sai kowane reshe ya rabe zuwa gida 10. Hannaye dunƙulallu sama da 100 suka haɗe guri guda suka samar da ƙatoton murɗaɗɗen hannu. Hannun ya yi kan Kalabaris. Sarkin ya yi murmushi, idan Nusi tana tunanin za ta same shi da wannan hari ne to ta haukace. Ya yi amfani da saɓani ya ga inda harin zai yi. Bayan ya ga komai sai ya jira harin ya ƙaraso har inda yake. Ya rage saura kamu 3 harin ya taɓa shi, amma har yanzu bai motsa ba. Saura kamu 2, saura kamu 1, har yanzu dai sarkin bai motsa ba, yana tsaye ƙiƙam. ‘Yan kallo suka fara haɗe gira suna yamutse fuska. Shin me yasa Kalabaris bai kauce ba? Shin yana so ya bata dama ne ko don kada ta ga ya kashe ta da wuri? Sai dai kuma a lokacin harin ya ɓace ɓat. Kalabaris ya yi murmushi. Ya ga ɓacewa harin da ya yi amfani da fasahar saɓani, kuma ya san tabbas harin ba zai same shi ba ko da ya tsaya a gurin da yake. Abin da bai sani ba shine inda harin ya tafi bayan ya ɓace. To amma in dai yana da saɓani ya san ba shi da matsala. Duk da matar da ke gabansa ƙarama ce, ‘yar tatsitsiya, to amma baya son ya yi wasa ta kuma ɗauki numfashinsa. Ya zare takobi ya yi kanta da sauri, ɗauka ɗaya zai yi mata ya gama da ita a shafe babunta. A lokacin koma mai ta shirya ba zai yi amfani ba, kuma koma ina wancan harin ya ɓace ya tafi, dawowarsa ba za ta yi amfani ba. Nusi ta ja da baya kamar tana jin tsoro, yana matsowa tana ƙara ja da baya, har sai da ya kusa zuwa sannan ta daki ƙasa da ƙafarta. Fasahan noma, ta kira fasaha. Ƙwarangwal 6 suka fito daga ƙarƙashin ƙasa suka kewaye ta. Kalabaris bai tsaya ba, ya ɗaga takobinsa ya saukan mata da ita. Ƙwarangwal ɗin suka shiga gaba suka kare ta.
Takobinta ta yanka jikin ƙwarangwal ɗin ta kuma ƙarasa wajen da Nusi take. Nusi ta jira sai da takobin ta kusa taɓa ta, sannan ta ɓace ta bayyana a bayansa inda wani ƙwarangwal yake. Shi kuma ƙwarangwal ɗin ya dawo wajen da take a da. Maimakon Kalabaris ya yanka ta, sai kawai ya je ya yanka ƙwarangwal. A lokaci guda wasu ƙwarangwal ɗin guda biyu sun bayyana a ƙasansa sun riƙe masa ƙafa. Nusi ta zagaya da gudu ta koma baya inda Kalabaris yake. Wani baƙin hayaƙi ya bayyana a jikin Kalabaris. Ƙwarangwal ɗin da suka riƙe shi suka narke. Ya yi tsalle ya ƙara afkawa Nusi. A wannan lokaci wasu baƙaƙen idanu ne suka bayyana a kan iska. Sai dai kafin ya ƙarasa wajen da take tsaya cak, ya ga abin da zai faru. Nusi tana tsaye a gurin da yake tsaye a ɗazu, sanda dai ta fara kawo masa hari na farko. Ya ga kuma harin nata da ya ɓace ya dawo ya same shi. Haha, ya yi dariya, amma dai bai ce komai ba. Nusi ta jira shi amma bai ƙaraso ba, saboda haka ta afka masa. Abijan ta bayyana mata cewa Kalabaris zai ji kunyar yin amfani da fasaha zuƙe izza a kanta da farko. To amma idan faɗan ya ci gaba da tafiya zai ajiye kunya a gefe ya kuma zuƙe mata izza. Saboda haka duk yadda za ta yi ya kamata ta gama da shi kafin wannan lokaci. Ta zaro sabon magani daga jakarta ta kuma fara dakawa. Cikin ƙanƙanin lokaci hayaƙi ya cika wajen. Daƙiƙa 30 bayan fara daka maganin, ko tafin hannu ba a gani a cikin filin saboda duhu. Ururu suna da idanu wanda suke da ƙarfin gaske, to amma idan ba za su iya amfani da su ba fa. A halin yanzu Nusi ba ta ganin Kalabaris, shi ma kuma baya ganin ta. Wannan magani ne na musamman da ta daɗe tana aiki a kansa. Ba wai kaɗai gani yake tarewa ba, a'a, maganin yana samar da hazo mai kaurin gaske wanda yake saka ciwon ido mai tsanani. Dole babu yadda za ka yi banda ka rufe idonka da zarar hayaƙin ya shiga ciki. Kuma haka za ka kasance tsawon mintuna wanda zai ba ta dama ta ci galaba a kanka. A ɓangaren Kalabaris, yaji ya fara ji a cikin idanunsa, sai dai ko kaɗan bai damu ba. Ba wannan ne karo na farko da ƙananun ma'abota izza suke ƙoƙarin yin amfani da hazo su hana Ururu yin amfani da idanunsu ba. Hatta tsakanin Ururu wannan ba sabon abu ba ne. Sai dai a wajen karɓar kowane horo, a lokacin da mutum yake farkar da idanunsa, ana tabbatar da mutum yana iya amfani da idanun nasa a yayin hazo da kuma cikin duhu irin na dokar daji ko kuma na dare. Saboda haka ko kaɗan abin bai dame shi ba. Sai dai kuma yajin da yake ji a cikin idanunsa ya fara yin yawa. Hawaye ne ya fara zuba ba don yana so ba. Abun kunya ne a gan shi yana kuka, amma bai damu ba tunda ya san babu wanda zai iya ganinsa a cikin duhun da yake ciki na yanzu. Sai dai kuma abun bai tsaya a nan ba, ba jimawa sai ya fuskanci cewa hawayen da ke zuba daga idanunsa ya canja ya koma jini. Ya haɗe gida cikin damuwa. Akwai wani ƙulli a cikin jakar tsafinsa ya ɗauko ya jefa sama. Ƙullin ya tarwatse, hazon da ke gefensa ya ɗan baje, amma kafin ma ya motsa tuni wannan hazo ya dawo. A hankali sai sarkin ya ga ganinsa yana raguwa, wanda shine lokaci na farko da ya ji tsoro a cikin ransa. To amma duk da haka ya dake ya tsaya inda yake. Abu guda ɗaya da ya sani shine duk wani hazo ko kuma duhu baya rage masa gani. Tunda ya ga ganinsa ya fara raguwa, ya san komai Nusi take amfani da shi, to ba wai hasken duniya kaɗai yake ragewa ba. A'a, yana shiga cikin idonsa ne yana kuma yin aiki akan fasahar idanunsa. Ya fara ja da baya. Tun bayan yaƙin rukunai biyu, Ururu sun tabbatar cewa duk wani sihiri da yake iya aiki akan idanunsu sun ƙarar da shi. Dukan masu irin wannan sihirin suna kurkuku ko kuma dai an kashe su. A ina Nusi ta samu tsafin da take iya rage masa gani? A lokacin sai kalma ɗaya ta faɗo masa, Ikwatora. Daga cikin dalilin da ya sa Ururu suka rabu da Ikwatora suke cin gashin kansa akwai baƙar guguwa. Har yanzu Kalabaris bai san takamaiman meye a cikin baƙar guguwa ba, har wanda ya sa Ururu suke tsorata da ita. To amma kuma ya san tabbas akwai wani sirri babba a ciki. Kuma Nusi ta shiga cikin baƙar guguwa kuma ta samo fasaha. Ta haka ne ma ta zama sarauniya a sashen. Shin hakan yana nufin ta samo sirrin Da ke ba ta dama ta hana Ururu gani kenan. A daidai sanda ya zo nan a tunaninsa, idanunsa sun ɗauki ɗif. Babu abin da yake gani sai duhu, kuma ba wai matsala hazan ba ce kaɗai, a'a, daga cikin idanunsa ne baya gani. Tabbas wannan mace mai suna Nusi hatsabibiya ce wadda ya kamata ya yi maganinta a nan. Idan ba haka ba kuwa Ururu za su iya samun matsala da ita a yaƙin da zai zo. Kalabaris ya ajiye duk wani wasa a gefe ya kuma buɗe yanayin izzarsa. Ko da babu idanu akwai yanayin izza. A lokacin ya fuskanci tuni Nusi ta zo kusa da shi bai ma sani ba. Ya kai mata sara da takobi, ita kuma ta kawo masa duka da hannunta. Ƙwarangwal biyar suka bayyana a gabanta, suka kawo masa duka da hannu a tare. Ya sare hannayen ƙwarangwal ɗin sannan kuma ya wuce cikin sauƙi ya sari hannun Nusi. A lokacin Nusi ba ta bari saran ya shige ta ba, ta ɓace ta kuma dawo bayansa. A wajen da take a da wani ƙwarangwal ne ya bayyana ya maye gurbinta. A lokaci guda kuma ta bayyana a bayansa ta kuma kawo masa wani har. Ya ji daidai inda take da yanayin izzarsa, saboda haka ya tura zaren izzarsa ya kuma tare dukan da take kawo masa kafin ma ya ƙarasa juyawa. Nusi ta ji ta daki iska ta yi baya kamar an bankaɗe ta. Kafin ta farfaɗo, Kalabaris ya tura zaren izzarsa cikin tsarin ruhinta. An gama da ki. Kalabaris ya riƙe zaren izzar Nusi ya finciki izzar da ke ciki. Dukkan wata izza da ke ciki ta ɓace ɓat. Sannan kuma Nusi ta faɗi kan gwiwoyinta tana aman jini saboda ƙarfin fincikar zaren da ya yi. Sai dai duk a yayin da wannan abubuwa suke faruwa, Kalabaris bai kula akwai wani basamudan hannun itace da ya bayyana a bayansa ba. Babu izza a cikin itacen kuma baya jin motsinsa ko kaɗan, sannan kuma idanunsa sun daɗe da rufewa. Abu na gaba da kawai ya ji shine saukar duka a bayansa. Ƙasusuwan bayan suka ƙara, jini ya yi feshi ta bayansa. Nusi ta yi tsalle ta ƙara kai masa wani duka. Kafin ta ƙarasa, rassan bishiya suka rufe hannunta suka mayar da hannun basamude. Gab da za ta haɗu da shi, hannun ya ɓace ya bayyana bayan Kalabaris. Sarkin ya murgina da sauri. Har yanzu fuskarsa a yamutse take. Me yasa Nusi take iya amfani da izza bayan izzar da ya zuƙe mata? Shin wani irin sihiri take amfani da shi? Nusi bata ba shi damar hutawa ba, kawai ta ci gaba da kai masa duka ta ko'ina. A duk sanda ta kai dukan, sai kaga hannunta ya koma na itace ya kuma ƙara girma. To amma idan ta kusa samunsa, sai hannun itacen ya ɓace ya bayyana a wani wajen. A halin yanzu Kalabaris baya ganin abin da zai faru tunda idanunsa a rufe suke, kuma ba ma ya ganin abin da yake faruwa. Saboda haka da yanayin izza kaɗai ya dogara, ita ma kuma Nusi tana da yanayin izza. Saboda haka sun dawo mataki ɗaya kenan. Abin da kawai yake da shi shine zuƙe izza, wanda kuma ita ba ta da shi. Saboda haka ya ƙara jefa zaren izzarsa ya zuƙe wa Nusi izza. To amma ko kaɗan hakan bai rage yawan hare-haren da Nusi take kawo masa ba. Wani lokaci ya kauce, wani lokaci kuma ta same shi. Jikinsa duk jini ne kuma ƙasusuwansa da yawa sun ɓalle, wasu sun goce. To amma babban abin da ya fi damunsa shine rashin zuƙe wa Nusi izza. Ko kuma a ce yadda yake zuƙe mata izza, to amma kuma tana nan ta ƙi mutuwa kuma ta ƙi daina amfani da fasaha. Ya cije baki ya ƙara afkawa Nusi. Nusi ba ta yadda su yi gaba da gaba ba. Duk sanda suka kusa haɗuwa sai kawai ta canza jikinta da na ƙwarangwal. Sannan kuma idan ta kawo masa hari ba ta bari harin ya ƙarasa kai tsaye saboda ta san zai kauce. Maimakon haka sai kawai ta ɓatar da harin ta kuma dawo da shi ta wata fuskar wadda baya gani. Kalabaris ya yi kururuwa saboda ɓacin rai. Gaba ɗaya Nusi ba faɗa take yi da shi ba, wasan ɓuya take yi. Idan ta isa ta fito gaba da gaba a fafata mana. Ke babu abin da kika iya sai guduwa. Nusi ba ta da lokacin ba shi amsa, saboda haka ta ci gaba da kai masa hari ta kowace fuska. Idan ya ga dama shi ma ya dawo yin wasan ɓuya. Kalabaris ya ci da haƙora ya ƙara afka mata, amma kafin ya ƙarasa ta ɓace, bai tarar da komai ba sai ƙwarangwal a wajen.
A bayansa kuma ya ji saukar duka. Ya miƙa hannu ya finciki zaren izzan Nusi. Nusi ta yi taga-taga za ta faɗi, da ƙyar ta samu ta tirje. A nan za mu dasa aya a wannan karatun na littafin Magajin Wilberforce. Sai ya biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada a manta a danna subscribe idan ana sauraron wannan karatu ne daga tashar mu ta YouTube. Wataƙila ka daɗe kana zuwa kana sauraron wannan littafi kuma kana jin daɗinsa, amma baka danna subscribe ba. Kada ka manta ka danna subscribe domin jin ci gaban labarin.